Muna sallah, limamin haka ya tsallake ɗan katangan masallacin ya gudu ya bar mu mu mamu saboda tashin hankali. Sunana Aliyu Hammari Walama. An haife ni a nan cikin garin Gombe. Mahaifina shi ma haifaffen garin Gombe ne, wanda tsatsonsu asalinsa daga ƙaramar hukumar Dukku ne. Aka haife su suka zo nan suka haife mu. Na fara karatu a wajen kakana, sarkin malaman Gombe Alhaji Abubakar Baffa, Allah ya ji kansa. Irin kamar elementary karatu na cikin gida haka muka fara a gabansa da sauran 'yan uwa. Daga baya ya kai mu babbar makaranta ta tsangaya ta Malam Yakubu Bara, Allah ya ji kansa, a gidan Alhaji Umaru Tudun Wada. Nan muka yi karatu muka sauke, sannan muka yi wannan basic a littattafan fiƙihu na ƙawa'idi, ahalari. To daga nan shi ma malam sai ya ce a kai mu babbar makaranta ta zaure. Shine aka kai mu wajen Modibbo Abdu Wendu Kole, shi ma ya rasu, Allah ya ji kansa. To a nan muka yi mafi yawancin karance-karance. Amma mun biya zaururruka da yawa wajen sauran fannoni, kamar zauren Sheikh Usman Dajji, mun yi ɓangaren Larabci. Akwai zauren Sheikh Murshid Kadi Usman Baba Liman, mun karatun tafsir a wajensa. Akwai Sheikh Kasimu Isa Bolari, shi ma mun karanci tafsir da balaga a wajensa. To da dai sauran wasu zaururruka haka wadda ba mu daɗe a wurarensu ba. Ɓangaren karatun boko kuma, kamar yadda aka saba, mun yi primary a nan cikin Gombe, muka yi secondary school, sai na dawo cikin makarantar ATC na sake karatu ta ɓangaren na ɗauki layin art kenan. Sai na tafi diploma a College for Legal and Islamic Studies da ke Misau. Daga nan na zo na yi digiri na farko kenan a nan Jami'ar Gombe, ɓangaren history. Bayan history sai na tafi Jami'ar Maiduguri, sai na je na yi Sharia and Public Law. Na gama. Daga nan na tafi makarantar tarbiyyantar da lauyoyi wacce take Abuja, branch ɗinta na Yola. Na gama, aka kira ni lauya a cikin shekara ta 2019. Sai kuma na zo na koma Jami'ar Maiduguri inda nake digiri na na biyu na masters a ɓangaren gado na wanda ake cewa mata maza kenan. Yanzu haka ina kan rubutu, na kusa haɗawa insha Allah. To malaman da na tasirantu da su suna da yawa gaskiya, don kusan duk malamin da na yi karatu a gabansa nakan tasirantu da shi a bisa fannin da na yi karatu a wajensa. Misali, in ka ɗauki layin fiƙihu, na tasirantu da Malam Muhammadu Basakkwace ƙwarai da gaske. Ɓangaren tafsir na tasirantu da Kadi Usman Baba Liman, wadda mafi yawancin tafsiri na in ka halarta ka kalla za ka ga na tasirantu da shi, ina kwaikwayonsa. To littafin da aka turza kuma har yanzu ake turzawa babu kamar Mukhtasarul Khalil da Lawwali da Sani. Dama littafin bayi da gwani. To na sha wahala a kansa sosai. Don haka an ɗan sha wahala a Muktasar gaskiya, kuma ana kai. Lallai akwai, tare da cewa shi Alƙur'ani shine kaman ake farawa da shi, to an ɗan sha wahala. Haka akwai wuraren da suka ɗan turje mana musamman a farko farkon. Ina iya tuna in tatuba ilallahi faqad sagat qulubukuma. Na kan sha wahala a wurin don nakan ce in ta tuba, na ɗauka Hausa ne. Malam yakan dake ni. Haka Suratul Mutaffifin na sha wahala a kanta. Ko ina yana da daɗi, ko ina ana son karantawa, amma babu kaman Suratu Maryam. So ina jin daɗin karatun Suratu Maryam. Abin da yake faranta mini rai shine na ga al'umma ta haɗe tare da bambancin fahimta. So nakan ji daɗi in na ga al'umma tare da bambancinta ta dunƙule a wuri guda. To abubuwan da ba za a manta da su ba suna da yawa. Akwai na daɗi, akwai na rashin daɗi. Na daɗi Wadda ba zan taɓa manta da shi ba yana daga ciki tafiya aikin hajji na na farko. Lokacin da wan mahaifina Sarkin Malamai Muhammadu Wabili ya rasu, Allah ji kansa, ya kira ni ya ce min ka shirya za ka tafi aikin hajji. Kwana na yi ban yi bacci ba. Ɓangaren tashin hankali kuma akwai lokacin da Boko Haram suka shigo Maiduguri da magariba ta wajen Giwa Barracks ɗin nan. Muna tafiya ana harbi ta sama, ba mu yi tsammanin cewa a wannan dare ba za mu mutu ba saboda tashin hankali. Muna sallah limamin haka ya tsallake ɗan katangan masallacin ya gudu ya bar mu mu mamu. Sannan daren da aka sanar da ni rasuwan mahaifina shi ma ba zan manta da shi ba. To abinci dai a yanzu kam halin da ake ciki duk wanda aka samu aka ci ai alhamdulillah. Amma dai almuhim wadda aka fi so an fi son a samu shinkafa fara a mata chips haka a kai da miyan stew. Ya zamto miyan stew ɗin akwai nama, musamman naman ƙaramin dabba. Wannan bana gajiya da shi, kusan kullum ban ƙi ace na same shi ba. Kusan a rayuwa buri duk ya cika. An yi karatu daidai gwargwado, an yi iyali daidai gwargwado, an ɗan ziyarci wasu ƙasashe daidai gwargwado. Ban da burin da ya wuce in cika da imani.